80,000 Allah ya turo su da jagora Jibrilu su halarci ɗaurin auren 'yar Annabi Muhammad. A sai da Fatimatu Zahra. Madina fa ta cika ko'ina, ya ɗau shauki, ga turaren ambar, ga muski ana ta fesawa. Annabi kawai fuskarsa ƙyalli kawai take, yana murna. Ya zo ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, ya yi huɗuba. Ya ce ina Aliyu? Aka ce baya nan, yana can gona ina noma ƙodago, amma nan Allah yana ɗaura aurensa a sama. Wannan sabon haka suke to, tsarkin zuciya ne da su. Wallahi ina gona ina ƙodago, ɗaukarsa aka za a biya shi. Amma ka ji can Allahu da kansa ya ɗaura aurensa a ƙarshe. Nan ga manzon Allah ya tara mutane bai ma sani ba. Manzon Allah ya ce ina alaka ce baya nan, ya ce a kira shi, aka ce ai ya ma'aikin Allah ba sai da za a same shi ba. Ice to ni ne waliyun Aliyu, ni ne waliyun Fadima. Ni zan bayar kuma ni zan karɓa.
Da gaske.
Magana ba ta ƙare ba, shi kare. Sayyidina Abbas ne ya kamata i karɓa, amman annabi yana maka. Dan sai da aka yi Fathul makata sannan ya dawo Madina, shi Sayyidina Abbas. To wannan ta sa ƙarshe dai annabi ya gama ɗaura aure. Ice Allah ka ba su zuri'a tsarkaka. Allah kar ka datse zuri'ar Aliyu da Fadima har zuwa ranar alkiyama. Allah kai musu kaza, ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a. Ice duk inda jinin su ya je kuma Allah ka ɗaga shi a gurin.
La ilaha illallah.
Ina ke cewa sharifi ba, in ka ɗauki suna manzan Allah, waye sharifi ne? Annabi Muhammadu. Amma jikansa ya zo sai a ce sharif, wai wanda duk gun ba ka masa, ma'ana ya ci albarkar jinin manzan Allah. Annabi bayan an ɗaura auren nan, mutane ana ta murna, ana ta shauƙi, ana taimakon murna. Mala'iku da kansu suka shigo wajen manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadima ta aure ce, eh an yi, Allah ya nima gashi na yi. To muna ta murna fa, mala'ikun Allah. To da aka fara tafiya sai dai Ali ya taho haka, sai ya ga jama'a ta to. Ya Ali ya taro, sai ya ce alhamdulillah, Allah ya sa albarka amin, amma bai san abin da aka yi. Sai da igangaro igangaro igade jama'a ce, ah, wai ku me aka yi ne? Aka ce ah, lalle aldangata ne. Can Allah ya ɗaura ma aure yanzu annabi Muhammad ya jaddada. Abin da take hannunsa fatanya sai ya jefar da ita, ya faɗi ya sujada irin ta godiya ga Allah ya miƙe. Da ya to annabi hango shi, ba na hannunka Ali, matso matso, fito daga cikin garu da na laɓewa. Ya kama hannun Ali suka gaisa, sai ya ce da sai dai Ali, Allahu ya ga baka Fadima, annabi Muhammad ya baka Fadima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda na auri 'ya'yan wasu aka biya ni sadaki, ni ma ba daɗi ga 'yata akan ƙyar wani, dirhami 500 ne kai ma haka za ka bani. Kamar in ce ma naira 500. Yadda ba kamar ta, annabi ice bai ma fifita ta akan matan wasu ba, shi ma haka za a biya. Sai dai alshamakin Allah wallahi ko dirhami 10 babu, kuma ana neman dirhami 500. Sai ce to kuma wallahi ɗaurin auren nan na shi ne kuɗi hannu ba bashi ba, laƙadan ne ba ajalan ba, a danƙan su a hannu. Sai ce ma'aikin Allah to wallahi gashi ya za a yi. Sai ce ina silkenka na yaƙi? Ce na gida. Ce ɗauko. Sai dai Ali je gida ɗauko silkensa. Ce ma'aikin Allah ga ya ce a'a, je ka sai da shi kai Abubakar ka ce siya, ka ce sadaki za ka biya. Ita bi wajen Abubakar Saddiku ya same shi, Abubakar silken nan zan siya. Ce a Ali gashi za a yi yaƙoƙa ka sai da shi. Ce to wallahi sadaki za a biya. Sai ce haka ne. Sai Abubakar ya karɓi silke ya shiga ciki ya ƙirgo dirhami 500 sai ya bashi. Ali zai tafi, ce Ali zo da ke silkenka na baka sadakin kyauta. Ya karɓo izo ya kawo manzo Allah ce to ga silken kuma ya ce ga kuɗin. Sai ce to kyauta ya baka, ce to madalla kai wa Umar shi ma ka ce ya siya. Shi ma Umar isa ya maka kai wa Uthmanu shi ma isa ya mama sai ga kuɗi 1,500. Sai annabi ce to sai ka ɗauki 1,000 ka riƙe hannun kakkai aure baka da komai. Wannan 500 kuma sadakinta ne. Sahabbai suka tafi sunhi, suka je suka yi taro, suka shimfiɗa mayafi suka ce to sabon manzo Allah Annabi ya aure da yarsa ta ƙarshe, ita ce autarsa wacce ito da ita tun daga Maka zuwa nan garin Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai da wata ƴa ƙarama a gabansa bayanta. Kuma kun san shi sai a wata ɗaya wata biyu gidansa ba a hura wuta ba saboda babu.
Ko baka isa ya roƙe ka ba, don shi ba talaka ba ne.
Mm.
Idan mutum 1000 suka zo ƙofar gidan manzo Allah, in ya fito ya haka ya ce yanzu ka zo, daga ina waje kaza, to ai musu masauki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce da Zaidu ɗauko dutsen can, sai a koma guda. Dutse ne da an ajiye annabi ɗaɗa ma duka ta sai far sai koma dinariya.
La ilaha illallah.
A je a siyar, wallahi in mutum ya kai 10,000 sai manzo Allah ci da su. Ka ce matalaka ne?
Wani mutum.
A dan ya nuna mana cewar kar ka wayi gari kana ibada baka da kuɗi ranka ya rinka damuwa, kar kai wa. Allah ne yake bayarwa. Da duk inda annabi ya taka sai a ce kuɗi ne a gun kawai.
Gaskiya.
Amma a tarihi in ka ɗauka, in baƙi suka zo ba talauci a gida. Amma fa shi a gidansa a kansa wallahi wata 2 ake ba a hura wuta, daga ruwa sai dabino kawai. Ka ji tsarin annabi. To wannan tasa a taƙaice annabi alaihi salatu wassalam yana gida, sahabbai suke wannan taro suka ce zai aurar da yarsa, duk wani taimako da za mu mai yanzu ya kamata a yi. A je kasuwar Banu Qainuqa'a ko kasuwar Sham ko Busra, mu je mu siyo manyan gadaje da manyan kujeru da manyan kilishi da duma manya da katifu wanda aka cusa musu ainihin auduga, a zo a kai yarsa da shi. Kun san ba tambayan mu zai ba. Aka je fa ana ta ajiye kuɗi, aka sai da ya tozo haka kuɗin da ake tarawa. Zaidu bin Harisata ya zo zai shige, aka ce Anas bin Malik, sai ƙofar gidan Abubakar an cika. Ina zuwa ce ya makin Allah, na je zan shige ta suni na ƙofar gidan Abubakar an cika, san dama yana ɗan zazzaɓi ko jikin nasa ne. Annabi ce to, sai ya ɗau mayafi ko takalmi ba kafin manzon Allah. Haka da sauri, ka san in sabunsa ɗaya taɓu sai ya ji kamar shi ya taɓu. Haka ita wo izo ina shiga, i sallama sai ga an amsa, kowa yana murmushi. Sai ce to lafiya? Aka ce lafiya ma'aikin Allah. Ce to in wani abun alheri ake ni ba a kira na nima in yi? Dama sun kakkara gun kuɗin haka dai an yi. To ka san annabi fasihul lisani.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya gano akwai wani abu a bayansu. Sai ce ai ni ma layin zan shiga. Aya ma'aikin ba sai ka shiga ba. Yana shiga sai ya ga kuɗin. Sai ya ce au to wani abu ake yi, ni ma ga na to ai aikin alheri ka a baka a ba, sai ya ɗauka sai ya saka. Kaga dai shi kansa alherin ne.
Eh.
Amma ce aikin alheri kar a baka a baya a kansa ana yi. Kai ma koya ya kai ya ɗauka isaka.
Gaskiya.
Kaga da manzo Allah ya sa wannan sai ce na me? Sai aka ce wallahi ma'aikin Allah ba mu so ka ji ba, ba mu so ka gani ba, kawai sai mun gama abun sannan ka gani. Wani abu ne wallahi yakka da aka auren muke so mu je mata kaza. Ya ce a ku tsaya, wallahi ba a yi auren ba sai da ne tanadi, ai tun a Maka nake tanadin har zuwa yau. Sai ce kowa ɗau kuɗinsa a baya. Suka ce amma aikin Allah mun yi niyya. Ya ce wallahi kowa sai an bashi kuɗinsa. Magana ba ta ƙare ba?
Ta ƙare.
Wani ya karɓa, wani ce to ai ni tun da na bayar wa'anda muka ɗan fi su hali a ba su. Yan talakawa talakawan dandanan aka kuɗantar da su.
Ƙara lafiya.
Sai a dintsa a bai wannan dintsa bai duk da aka gama annabi alaihi salatu wasalam sai ce Zaidu ce na'am, ina Anas, ku je gun Saudat ku ce da ba da kayan Fadima. Ya shiga, Saudat ta ce shiga nan, can ma ɗakin Aisha ne, leƙa akwai kayan. Ya shiga ya duru duru ya fito, sai ta ce wannan da ka gani ai shi ne karan gado i gani.
Ƙara lafiya.
Yadda ba kamata wallahi tallahi da shi a kai ta. Karan gado na alkama guda biyu da tebur irin na gasa irin wanda 'yan balangu suke ɗora abin nan. Aka rungumo sabai wannan ikallu wannan suka ce to ana ganin ita tsadar sai da Fadimar saboda manzo Allah Annabi ya gado ya ɗora kan wannan karan gado ya ɗora kan wannan gadon, ya ɗau wannan karan gado ya ɗora kan wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace a ɗauko tabarmi wundiyoyi guda huɗu, ya zuba biyu nan biyu nan. Ya ce a ɗauko buzayensa biyu sa ɗaya can ɗaya can. A ɗauko mayafan nan biyu ɗaya nan ɗaya nan. Aka ɗauko buta ta duma da kula ta ƙasa ya ajiye. Aka ɗauko ƙoƙuna an rufe su da faifai na kaba ya ajiye. Ya ɗauko akushi irin na itacen nan na cin abinci manzo Allah ya ajiye. Yace ina sabai na ga kayan Fadima. Suka ce ya Rasulullahi wa'annan kayan ya ma'aikin Allah a duba ka ƙyale mu ka zira mana ido. Ce abin da nake tsoro idan ƴata aka yi mata kayan da kuke so al'ummata za su yi koyi da ƴata, ba su da hali, yaran sun girma, mai sunnan ƴata ta janyo al'ummata.
Ka ji fa shi abin da ya kauce mu ko muka dira tsakiyar abin. Ka ji fa shi abin da ya janyo fa. Suka matsa, suka matsa. Annabi yana cewa ku yi haƙuri, can sai aka ga ya juya haka. Aka daɗe aka ɗago ya ce to sahabbai, alhamdulillahi, yanzu mala'ika Jibril ya zo nan alaihi salatu wassalam. Ya ce a gaya min
Ƙara lafiya.
wannan kayan ɗaki da ake so a yi. Allah ya ce ku ba ku za ku yi ba sahabbai, ni ma ba ni zan ba. Allah ce in an matsa za a yi kayan ɗakin, shi da ya aurar da ita shi zai saukar da kayan ɗakin. Allah ya ce nuna inda nake so a kawo kayan ɗakin Fatimatu Zahra. Allah shi zai kayan ɗakin. Kai Allah ya ma kayan ɗaki ya suke.
Ƙara lafiya.
To me abun ne duka?
Da gaske.
Kai dai ka san kayan da za a kawo daga aljanna za a fito da su. In gol ne ba irin na duniya ba ne. In lu'ulu'i ne ba irin na duniya ba ne. In demon ne ba irin na duniya ba ne. Sabbai suna ta murna, wani ma koma gu ɗaya dan shauki, wani ma a guje fita irin dawo wannan.
Ƙara lafiya.
To Allah ya ce zai kayan ɗakin Fatima. Sai manzo Allah ya ce amma na tambaye Jibril, na ce Jibrilu, Allah ya ce duniya kaɗan ce za a batta, kana santa kirim sai a ce ba kai. Na ce Jibrilu, duniyan nan ta to ƙarshe, idan aka saukar da kayan ɗaki daga Allah, ni na koma ga Allah, ita ta koma ga Allah, wa za a ba kayan? Ce a bawa duniya. Ya ce to Jibrilu, wallahi ba za mu daɗe a duniya ba, ka ce da Allah na gode, ta gode, a bari in mun zo ya mana abin da baya karewa. Wannan an yi ma ƙararre ne. Ka ji fa tawakkalin Annabi Muhammadu. Wallahi da wancan kayan aka kai ta, matashi ma na kaba ne, rabinsa kaba rabinsa auduga. Annabi ya cuccusa, ya cuccusa, ya ɗau zare da allura yana ɗinkewa. Yadda ba kamar ta a sama da ƙasa. Allah bai ƙagi mace a aljanna ma kamar sai da Fatima ba. To amma wallahi da wannan kayan aka kai ta. To yanzu kai wannan sunna za ta yiwu? Ai da ka ɗauko karan sa a ce wallahi baba mahaukaci. Haka za a ce maka ai, wallahi haka za a ce. Kai ma baka doso uwar yadda wannan karan ba.
Gaskiya.
In ka ce ya annabi sai a ce to kai annabi ne. Dama farko abin da ake kashe ma jiki, kai annabi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Abin da Allah ya ce a Qur'ani, duk wani koyi da za ku je gidan Annabi Muhammad ku yi kallon yadda ake aiki a addinance, ku ɗabbaka shi kuma ku yi. Amma aka ɗauki wannan kaya aka je aka yi, sai da ya faɗi ma ta zo ta durƙusa gaban manzo Allah ta ce to baba, inda wani kuskure ya taɓa ice baki da kuskure gona na yafe miki, ni ma ki ce kin yafe mu. Ta ce baba ai kai ba ka laifi, ice ce ne kin yafe mu. Ta shafa gashin kan ta ce baba na yafe maka, ice ni ma na yafe miki, na yafe ma ke ma na yafe, har sau uku. Sannan ya ɗauko dinariya guda huɗu aka ce uku, ya kama gashin kanta i kitsa mata su, ice ki je da su. In Aliyu ba shi da kuɗi ya nema ki kwance ki bashi. Dan kin san in mutum ya auri mace da ita da kayanta kaf mallakin sa ne, duk abin da ice zai katana shi. Wallahi yau Samira ɗaya ka ɗauko matarka in ta karɓo min kwanan nan, karɓin kwanan nan. Duk sai ta gigita ma, wallahi haka ake, sai ta gigita ma tunani ma gaba ɗaya. Batun ma ka ce ma naka ne ma bai ma taso ba. To su wancan zamanin dama haka annabi ya ce, da ita da duk abin da ta zo mallakin ka ne, duk abin da za ka yi kuma ka yi. Ba zai yi ba yanzu. Da wannan kaya aka yi Fatimatu Zahra radiyallahu ta'ala anha. Aka kyautata ɗakinta, wallahi mala'iku ne suke zuwa ɗakin sai da Fatima. Tsakar gidanta mala'iku ne suke zuwa. Rannan manzo Allah yana gida, kawai sai da Fatima sai ta to gidan. Ga annaba a zaune, ga Hafsa, ga Aisha, ga wance, ga duk sun kewaye shi. Tana zuwa ta ce salamu alaikum, da ida ka tsalle shi annabi sai tsallake kan matan sai dira a can.
Na.
Aisha ta ce ashe ka iya tsalle ce kuma na fi ki ma iya ba. Fadima ta shigo, annabi alaihi salatu wassalam sai ce a ɗauko mu wannan turmi da i zauna a tsakiya, aka ɗauko a kashi nan. Ya zauna, ya ɗauki Fadima ya ɗora ta a nan, Ya ɗau bakinsa isa a bakinta, ya siɗa ya tsotsa, ya siɗa ya tsotsa, matan nan suna kallonsa. Riƙe hannunta sai fito waje. Sabai sun cika. Ice man Arafa hazihi faqad arifaha wa man lam ya'rifaha fa hiya Fatimatu bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni, man azaha faqad azani wa man azani faqad aza Allah wa man aza Allah fa ma'ahu an-nar. Yadda ba kamata. Manzo Allah ce ya kusa baina wannan isanta ya santa, wannan bai santa ba yau isanta. Ita ce Fatima yar Annabi Muhammad dan wajen Abdullahi ma'aikin nan na Allah. Wannan jikina ce, wannan raina ce, wannan tsoka ce daga cikin jikina. Wannan duk i cutar da wannan ni i cutar. In yi cutar da ni ya cutar da addinin Allah, in yi cutar da addinin Allah mako masa wuta. Da suke gaba kaɗan sai Abubakar Siddiq ya ce wallahi ban taɓa ganin wacce ta kama da Annabi Muhammadu ba kamar Fatima. Umar ita ba ka ganin irin tsayuwarsu ɗaya, inda yake a miƙe sambel ita ma haka take. Usman bin Affan ya ce kalli haƙoranta ma irin nasa ne, kowane haƙorinta bai taɓa kowane haƙorin ba, siri siri reras fari ƙaltas haƙoran sai da Fatima. Da ya dawo gidan haka ya shigo, Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, Fatima ya ce ƙwarai tsoka jikina kuwa. Abin da kai mata ko ba kai mana ba, ice mene muku, mene mata? Mun ga ka sa baki a bakinta ka tsotsa ka tsotsa. Ce Aisha wallahi na je aljanna, na ci tufa aljanna, na ci ruman na aljanna. A duniya ina so in ci irin wannan ba na samu kaf duniya sai a bakin sai da Fatima. Wallahi yanzu abin da na tsotsa bakinta roman ɗin aljanna na ci a cikin bakinta. Kajin da manzon Allah ya faɗa. Sai ce Aisha ta ce na'am, ice Allah mata huɗu ya halitta daga kansu ba zai mata kamar su ba, su suka zama katama a gun mata. Ya makin Allah za a ga ice zan gaya miki. To kaka gayin yau. Ice to Aisha annabi yana santa. Dan ta kai sallar dare da ike in yana sujjada yana sujjada yana sujjada sai ta turo kafa i ture. Jibril ya ce Allah ya ce kai sujjada kan kafa ta ai tsarkakakkiya ce yan mai tsarki, Allah ya karɓi sallar. Kaga annabi yana son sai da Aisha a ransa. Tun ba a gane ba har aka gane annabi yana son yarinyar nan. Duk matansa gaba ɗaya 23 ɗin nan ita kaɗai ce ya aure ta shekara 6. Aka ce shekara 7. Aka yi hijira zuwa ta tare tana shekara 8. Yau Fati tana shekara 18 ta zama uwan muminin duniya gaba ɗaya. Shekara ta 18 a rayuwarta manzo Allah ya bar duniya. Amma uwarka ce. Dan sabai suka zo Ummul mu'minin za mu tambaya, sai ta ce kalle ni in ka kalle, sai ce inda zaka tambaya baba ka zo ka tambaye ni. Dama ka take duk ga hadisan nan cikin Buhari da sauransu. Haka take faɗa, inda zaka tambaye baba ka kai tsaye zo ka tambaye ni ma matsayin uwarka nake. Yasa matan annabi aka ce ba ta gaba aka ci dan iyaye ne na mu'mine kawai. Duk girman ka in ka shigo baba ka ci. Allah bai girmama gidan ba. Azwajin nabi ummahatul mu'minina. Haka Allah ya ce matayen annabi iyayen mu'minai ne. In ka gaba ka shiga nan mato sai dai kai ba mai imanin ba ne. Aisha ta yi kitso, ta yi kwalliya, ta yi waye, ta zo ya makin Allah ga ya mana matan nan guda huɗu ba kamar su. Ice to kin shirya? Ta ce na shirya. Sai ce to tattaro sauran matan yan uwanki, matansa kai duk ta taro su. Sai ce to Allah ya kagi mata guda huɗu da kansu bai wasu ba sai dai masu daraja. Ta ce to ta ɗaya, sai ce ita ce Fadima. Wacce ice ‘yata? Ta biyu ice babata Khadija. Ta ce ai ta mutu. Ice na sani. To ai matarsa ce, ka san dole ta kishi ko? Ta uku ba sai ya ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Ta huɗu ba ya ce Asiya yar gidan Mazahimu wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Aisha ta ce ya makin Allah yanzu Fadima a duk matan duniya tun daga farko har ƙarshe ice ba kamata. Da ya fice da sai ce Aisha ta ce na'am. Ice wallahi Fatima ta fi Amina wacce ta fi Annabi Muhammad daraja a gun Allah. Ba an rufe ba? Magana to wallahi da karan gado aka kai ta. Me wannan matsayin fa? Dan wai a nuna mana ne in annabi fito da sunna ce wannan kaza ne, a yi ƙoƙari a rage wani abu. Yanzu wannan auren da za a rage wasu abubuwa a ciki da an taimaka.
Ka zo aure a kiranka abin da Allah ya hore kai ma abin da Allah ya hore zami maka.
Gaskiya.
Amma a ce sai an yi set ɗin nan gaba ɗaya. Samarin sun balaga har riƙa sun yi. To ai za ga yaro ɗan shekara 30 ba, 35 dole a tsallaka shirme.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Ita yarinya kaga ta shekara 20 cir ta ɗora wani abu akai har da biyar. Ta balaga, ta haila gaban iyaye, ta haila, ta haila. Haka fa ake ciki yanzu. Kuma duk ba komai ba ne, tsanantawa da aka yi ne. Wallahi duk shi idan yi wannan.
Sahibu Farid.
Kana zuwa da za a ce ka 50,000, komai da komai, komai da komai, gyara gu.
Ƙara lafiya.
Ka ga auren da za a yi.
Sahibu Farid.
To ai ko da haɗa haɗa ka yi, amma yanzu 100,000 ba za ta kama ya mace gida ba. Ka san ko ai da matsala.
Ƙara lafiya.
Sai da ƙyar da haka ta ɗauro ma ba zawara ce ta taɓa aure. To a ƙarshe in an ce akwai aure, annabi ya faɗi haƙƙin mace akan miji guda 21, haƙƙin miji akan matarsa guda 21.
Na'am.
Wanda mace in ta wannan abun, wallahi ka ga akwai wanda ya kai mace daraja ne? Duk girman annabi, duk matsayin wali, duk matsayinsa, mace ce take tsuguna ta haife shi.
Gaskiya.
Ba girman Allah ya ba su ba?
Gaskiya.
Duk fa annabawan Allah mata ne suka haife su, suka tsuguna inda za a haife ka su ma ka aka haife su. Sai dai a ce wannan ta fito wannan, ta wannan ta fito wannan, kamar inda dama haka yake. In mace ta biyayya ga mijinta, ka gayan sama da ita. Matanmu waɗannan matan sun fi matan aljanna, amma in sun bi Allah. Amma in mace ba ta fanɗare fa, duka za ta ci. To haka ne, haka nasi ya nuna.
Ƙara lafiya.
Na farko annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sabai, ku gaya mu wa matanku su kiyaye taka doka Allah. Abu na farko, kada mace ta rinka ɗaga muryarta tun daga gida na waje yana ji. In sallah ma za ta tana karatun a fili, annabi ce ta yi ƙasa ƙasa ko ta yi shiru ma. In ta yi shiru ta karanta akan harshen ta yayi, ba kamar namiji take ba. Muryar ta tsirara ce. Allah ya tsine wa matar da daga gida take magana waje ana ji. To yanzu mun zo wani zamani suna tafiya kan hanya shira cakakai cakakai cakakai, haka ake ba. Ka rasa ai ko baba ta ce sai in ba ta nasiha. Ai akwai babun nasiha na iyaye.
Gaskiya.
Dan me? Dan in ta tsira kai ka tsira.
Tabbas.
Amma rashin wasu abubuwan a gida sai ga duk abun ya lalace. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah ce kada mace ta bar cikin gida tun daga gida ta fito sai ta leƙo waje haka. Ta ga namiji ya shige ko iganta. Wanda manzo Allah sai ya ce duk matar da ta yi leƙe ta ga wani namijin wata ran alƙiyama za a ga idanta Allah ya sa mala'iku suna caccaka man mashi ina fitowa ta ƙeyata nan. Sai dai in ta ji ta tuba. To amma yanzu kalli halin da ake ciki. Idan mace ta to ka to ‘yar uwarka ce, amma za ku iya aure tsakaninku, a jadaminka ce, ya ungo ku ce, matar abokinka ce, gaisuwa biyu aka ce kai mata. Ina kwana lafiya, na gajiya, kawai ka shige ka ƙyale ta.
Ƙara lafiya.
In ma tana so ta ja ka da hira, ka buge hiras kawai. Wancan na shari'a yi, ina kwana lafiya, ina gajiya, ba ga kawai ka sun gudun ke tafiya. Kaga ka bi tsarin doka, amma yanzu sai ga an tsaya a yi ta hira har ta ɓaci hiras, ko matar wani ce, ko matar wanka ce, ko matar in dai ta fito waje to ƙyale ta kawai. Shine a ka'ida. Sannan annabi alaihi salatu yake cewa kada kuma mace, dama addinin musulunci ba yaji. Yajin da ake na yanzu ba irinsa ake ba. Annabi sai ya ce yajin da za a shine babin ila'i, babin yaji a musulunci kenan. Amma mu irin wannan ba shi ba ne. In miji ya bata miki, me manzo Allah ce ki sai ba ki shawara. In yi shigo ki dan sha kunu kaɗan, ki dan murtuke fuska, yana ganin ki ya san yau da matsala a gidan. Tunda dama Allah ya sa duk tsoron matan miki. A duk namiji na tsoron mace ba.
Ƙara lafiya.
Ai haka ne. Haka ne ai.
Ƙara lafiya.
Ai abu ne da kowa yake gidansa. Kowa ya sani in dai ba yaro ba ne haka. Da kin ɓata rai izo ya sallama zai ɗan kalle ki kaɗan ya ga za ki amsa ko ba za ki amsa ba. Annabi ce ki ɗan motsa bakin haka ya fahimci dai kin amsa, amma fa da dai matsala tana nan. Kuma bakan yi dawo ko kun yi faɗa, annabi ya ce ki gyara shimfiɗarsa.
Kayan abinci ki ajiye masa, ruwa ki ajiye, buta a cika da ruwa. In ya zo ya zauna, sai ki koma can ki kalli, in ya kallo nan sai ki kalli can ki kuma. Kin ga dai ya san dai akwai dai laifi dai. In yi ce me ki shiru. In kwanciya ce kin gyara magado yana kwance a nan sa ko ƙasa koma can. In kuma kina so ki masa sanarwa ta ƙarshe to ki fusata ki wani abu. Inda hularsa ki daki hular da ƙafa ko ki daki kwano kawai.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Ai da an yi wannan shi ya san karatun nasa ne ai. Ya san da shi ake ai. Amma annabi ya hana ki daki ɗansa ko ki zagi ɗan. A ba a wannan. Wannan shirmen da suke kuma kenan. Me hukunta wancan hanyar a ɗan za ta daka ko ta zage shi kuma wai da kai take ai kin yi shirme. Zagin miji ai haramun ne a musulunci. Amma in kika wannan ya san wannan karatun ba nasa ne. Shi kika doka wannan hular da kika doka kwanan nan shi da kike bal da shi kike. Shi kuma dama ya sani. Amma duk da wannan mai Annabi Muhammad ya ce. Ya ce idan ya ce to da Allah ki haƙuri na san an yi laifi. Annabi ce to sauko ki sauri ki sauko.
Na.
Ta so ki zo gunsa. Dama shi ya laifi. To kuma ya sako ya gane laifinsa. Kai kuma aka ce namiji ba wai zuciya za ka ɗauka da ita ba. In ka ɗau zuciya da ita in kana ganin ƙarama ce sai ta faɗaɗa. Dan da su ƙa'idar sa suke suna so in suka yi laifi ka ɗau laifin ka riƙe ka ba su gaskiya to sai a shirya. Amma za ka yi faɗa da mace ka ce wai sai ta gane gaskiyar ka ta yi shirme. Dan ba za ta taɓa ganewa ba. Duk in kai nan sai ta nan. Tun iyaye ba su ji ba su ji. ‘Ya'yanku in matasa ne ba sa so su ji kuma su ji. Shi sa to aka ce ba a buƙatar wannan. A akwai tsari da ma'aiki ya faɗa. Sannan ita mace kar ta shigo ma wanda ba ka so ya shigo ma gidanka ko da ɗan uwanta ne kuwa in dai ba shaƙiƙinta ba ne uwa ɗaya uba ɗaya. In ta fahimci ba ka son wannan izo ma gida to ta tsare ma mutuncin. Haka manzo Allah yake. ‘Yan kayanka ta ɗauka ta wanki. Kamar yanzu a zamanance ta goge maka. Kar ta ma ɓarna da kuɗinka. Abinci in za ta baya ta sanar da kai. Inda babaka a gidan ta rungume ta kamar babata don a samu kyakkyawar alaƙa. Kassi ta kun saƙa da mahaifiyarka don me ka fi son uwarka da ita. Dan duk wanda ya fifita matarsa akan uwarsa wallahi billahi azimu sai Allah ya ƙona shi. Ƙonawa kuwa.
Ƙara lafiya.
Dan misali a taƙaice akwai alƙamatu sabon manzon Allah mashahurin sahabi ne na Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma me ya faru a kansa? Ya zo gun Annabi ya zauna. In an ce zakka shi zai fara kata gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In sallah za a yi tsaya ka hassau, in yi ja sau, ina daga cikin masu iƙama a bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina daga cikin masu ci da fadar manzon Allah wani lokacin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana da uwa ga ɗakin ta ga nasa, in yi je kasuwa ya da duk abin da ke ajihunsa zai zube ce baba ga abin da aka samu sai tafi ɗakin matarsa tsura. Haka da na dawo ina kayan ce yana gun baba, in ta gama abin da za ta yi za a ci. Ka ji masu bin uwa bare kai tana ɗan ban goma kana karkacewa kana zaro wani abu daban kana wai kar ta ga kuɗin ne, wai ai kar ta ga kuɗin hannunka.
Ƙara lafiya.
Su wallahi duka suke ajiye mata. In ɗan abun ne sai ta kasa ta ce to zo ka ɗauka, sannan ya ɗauka je gun matarsa da 'ya'yansa. Kuɗin kuma zai sa a tafi kasuwa ya ce to baba ya addu'a ta yi addu'a ta ɗauka ta bashi ya sa a juya sannan ya tafi. Dan neman albarkarta, don Annabi ya gaya musu matsayin iyayen. Kuma duk girman ka ko annabi ne kai sai ka bi wannan tsohuwar. Dan ka duba duk annaban Allah da za ka ɗauki tarin kowane annabi wanda ya girma da babarsa, in ka ga yadda yake mata wallahi za ka yi mamaki. Matsayinsa na annabi fa, ita kuma matsayinta na mace. Kakkai tunanin ai babata bata san komai ba, a'a. An ba ta ajiya ta ɗau wani nauyi naka da ka san yanda ta ji da kai mamaki. To a taƙaice fa alƙama ana nan ana nan sai ya samu wani kuɗi sai ya gida, i gyara gidan, i gina shi, ya yi ɗakuna. Matarsa ta zo ta gani ta ce kai amma fa gidan ne yake, ce wallahi baba aka yi wa. Ta ce baba kuma? Ce eh mana ita aka farewa, ai kan kai kowa abu ka fara tsohuwa mana. Ta ce amma dai wannan gida ai ya mata, ya ce a ni abu na bai mata ba.
Ya zo ya ɗau mahaifiyarsa da ya kai sai ya ce to babu wannan gida fa naki ne, duka wannan ai duka naki ne. Ya zaunar da ita a gidan, ya ɗaukan mata mai mata wanke-wanke ya kai mata. In yi je kasuwa al'adan nan sai ya zo gidanta ya ajiye kayan nan ta raba ta bashi ito gida. Ya dawo suna hira suna hira sai ta bacci i janyo tufaniya in rurrufe mata ƙofar sannan ya tafi. Ya ce da wannan mai mata barantan ya ce da Allah a rinka kula da dattijo wannan. Haka fa irin ƙayiran nan kwatsam sai kama rashin lafiya alƙama. Yana suma, matarsa Zainab ta ɗauko yaron ta ce ka je gun ma'aiki ka ce ma'abocin zuwa gun nasa ba lafiya ga halin da ya shiga. Yaron izo ya sami ya ma'aikin Allah alƙama ne ba lafiya kuma ya Rasulullahi cutar fa ta kai anya zai tashi. Sai ce to alƙama eh ina Umar gani ina Bilal ku to ku je ku duba jikin nasa. In kun ga cutar ta matsa ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah. Haka suka to suka same shi. Baƙin gidan babu sai fari ya suma. Haƙorinsa na sama ya haɗe da na ƙasa kam ina makyarketa. Umar ya ɗago kansa ya ɗora shi a nan. La ilaha illallah bila ina Muhammadu Rasulullah. Suna ta yi shiru har Umar yana girgiza shi alƙama ƙul la ilaha illallah ce ne la ilaha illallah shiru. Suka ajiye suka togon annabi ya ma'aikin Allah wallahi mun yi mun yi har sa muka ce mun ma faɗa wallahi kamar bai san kalma ba ya ma'aikin Allah. Annabi ce a'a alƙama mai zakka mai sadaka mai kyauta masoyina ni masoyinsa. Sai ya ɗau mayafi ya fa sai to shi da sabai. Ina zuwa Zainab ta ce shigo ya ma'aikin Allah yana ciki. Annabi i shigo ka duba tsarkin baki irin na Annabi Muhammadu. Wallahi duk wanne yake da uwa ya kula da kansa. Annabi ya riƙe alkama alƙama alƙama shiru la ilaha illallah shiru qul la ilaha shiru a'a. Sai ya miƙe tsaye ce kai yana da uwa aka ce aje a kira ta. Umar ai sauri aje a kira wata. Sai na Umar ije samu babarsa sai gaisa ya ce ma'aiki ne ce ki zo. Ta ce da kansa eh wani abu ne a alƙama ne ba lafiya. Sai ta ce au ku ƙyale shi ai ya fi son zamansa da babarsa shi yasa ya kayan nan ya aje shi zauna a can ai da matarsa. Bai fasan fa tana jin haushinsa akan ya kai ta can ya bar ta ba ya dawo nan shi kuma ina ganin ƙarshen gwanin ta yi mata. Sai ta ce ai ya fi son zamansa shi da matarsa shi sa ni ya ajiye yana to ya je ya zauna da ita. Ka duba fa abin da yake mata ba. Umar ida ce ya makin Allah ta ce ai a ƙyale shi. Sai ce ka ce ni nake kiranta ba shi ba. Aka zo aga ta ce Umar dan Allah ku ce in dai akan yaron nan ne a ƙyale shi. Da ya da annabi ce kai Umar ba za ka iya ɗauko ta ka kawo ta bai ce zan iya ce je ka ɗauko min ita. Umar ya dawo ya ce ki je a ya ce in ɗauke da ya sabo ta ce tsaya yaro tsaya. Ka kai ne yanzu kai sai ka ce wallahi ya ce a kai ki na a kai ki zan yi mana. Ya sabe ta ya kai ta ta ɗauko sanda ta dogara biyo ta. Sai ga su abun annabi ice alƙama ɗanki ne ta ce ɗana ne ya ma'aikin Allah. To Allah baya baki abin ta ce a na ce baya ban abinci ko sha ko sutura ai sai Allah kai kona ne. To baya taimaka miki wajen ɗan wani abu ta ce duk abin da ka san ɗa'i ne uwa ya neman. Amma ni abin da yan ban ji daɗi ba shine ya ware ni kai ni can gidan kawai ƙyale ni shi ba na jin motsinsa. Ka ji ba? Wai ma masu biyayya ne fa aka yi musu haka kuma dan yana da mai magani manzon Allah. Yanzu mu sai dai ka ɗauki abin da annabi ya yi ka yi aiki da shi. Yanzu ba mai yawa wannan maganin in ba annabin da yake maka. Sai manzo Allah ce in dai wannan ne laifin ina nema ma afuwa ki yafe masa. Ta ce haka ne ya ma'aikin Allah. Amma da za ka ƙyale da na fi jin daɗi. Sai ce ah Umar ballo min itace bila ku sauri ku haɗa ice. Aka haɗa ice ice ku ɗau makashi ku kunna a saka shi a wuta ya mutuwa shahada. In bai mutu a wutan da ya mutuwa shahada ba wallahi sai ya cuta Allah wannan zunubin da uwa ba zai bari shiga aljanna kai tsaye ba. To yanzu mu ka duba halin da muke ciki, halin da muke ciki. Kaga mutum yana da uwa malam bai ma ɗauke da wani abu ba a gaban sai itar tana wanki. In ma mara kunya ne baba ga ɗan wando na ki wanke mu. In bai da kunya duk ba ana yin irin wannan ɗin ba. Ya ɗauko ya ajiye mata waya tafi saboda neman albarka. Haka fa suka haɗa wutar ta ƙi kamawa da an sa makashin ɗanyen ice ne Annabi ce ta gama haɗuwa, suka ce Allah makin Allah ɗanye ne ice ku gafara ito a fusace da idda ki icen tau sai wuta far sai ta kama. Sai ce ku ɗauko alƙama da sauri.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗauko shi aka to za a sa shi, uwa ta riƙe ta ce amma aikin Allah a gabana, ice a gabanki Allah zai karanto man laifin sai sa shi a wuta. Sai an ɗaure shi, an ƙoƙƙona shi, an gargasa shi, an tattoya shi, an ɗiɗɗima shi,
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
sannan a fitar da shi darajar biyayya da yawa Allah. Ta ce ya ma'aikin Allah a mai da shi. Aka mai da shi. Ta ce wallahi na yafe matsakanina da Allah. Sai ce Bila Umar ku leƙa ku gani. Ana leƙa sai ga ya buɗe ido. Sai ce Umar ina Rasulullah? Aka ce ga ya ce kira ni shi da sauri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana sa ƙafa sai ji alƙama ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Shiru. Shikenan aka zare ransa da hakurin ƙarshe. Manzo Allah sai hawaye. Ce a zo a yi ma wanka. Aka yi masa wanka, aka yi masa kafani, annabi ya masa sallah, aka tafi aka kai shi da manzon Allah.
wasallam.
Aka je aka sa shi a kabari. Annabi ce kowa ya ma addu'a. Annabi ma ya ma addu'a, ya ma addu'a, ya ce ku yi addu'a ga dan uwanku alƙama, mutumin kirki ne, na shaidar alƙama mutumin kirki.
La ilaha illallah.
Ba ya gama cin nasara ba. Haka fa aka sa alƙama aka rufe shi. Da manzon Allah ya dawo fada rauda masallacinsa ya zauna, sai ya taru. Sai ce to abin da zan gaya muku, wallahi zunufin uwa yana hana a cika da imani. Kake tunanin kai kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, kana kyauta, kana zama da kowa lafiya, wannan tsohuwar da tsohon da tsohuwar in ba a rabu da su lafiya ba komai ya lalace. Yace wallahi ku duba aya da ta faru kan alƙama. Alƙama komai ba mu taɓa yin wani abu da shi na kuskure ba alƙama, amma ya kasa faɗan la ilaha illallah. Sai da uwar ta sassauto da abun ta saki, sannan aka saka man harshe, aka saka man maƙogaransa, ya iya faɗan la ilaha illallah. Kun ga dai sallah matsayin sallah, amma wannan sallah ba ta sa ya faɗi la ilaha illallah. Saboda haka ƴan uwa, ala ayyi halin dama majalisi irin wannan abun da ake so a tsinci wani abu da za a ji a ƙara da shi. Duk wanda yake da uwa ko yake da uba ko yake da ɗan uwa da sauransu, ƙanan uba ko wan uba, ba sa shiri da shi, wallahi je kwance wannan abu. Wan uba uba ne, ƙanan uba uba ne, ko da su iyayen ko ba su iyayen, haka manzo Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai mutumin da ya zo fadar annabi zo na sai annabi ce kai tashi tashi ka fita tashi. Ce ya Rasulullah laifi ce tashi isauri ka tashi ka fita.
Subhanallah.
Aka ce ka tashi man kai. Ya tashi koma waje, hankalinsa a tashe a tubure.
Eh.
Annabi ya kore shi, ka zo gun rahama ta kore ka, ka tafi azaba kenan.
Gaskiya.
Ai dole hankali ya tashi. Me manzo Allah ya ce? Sai ya ce wallahi da ishi gonan ya zauna sai na ga wani zunufi ya neman rawani yana har yana nema ya shafe mu. Ki Rasulullah me laifinsa? Ya ce yanke zumunci, baya shiri da ƴan uwarsa. Duk wanda yake yanke zumunci a gun Allah ba shi ba rahama Allah. Aka yi je aka gaya masa, ya ce wallahi ita ce na yi nan ta yi nan, aka ce ga dai abin da annabi ce, in ka je ka gaya Allah ta yi nan ka yi nan.
Ƙara lafiya.
To ba sanarwa ba ce ko?
Gaskiya.
Ai shi annabi sanarwa ne nasa, abin da ya rage kai kuma kai aiki da shi kawai. To a taƙaice ya je ya same ta tana wanki, i karɓa, a'a ba aini ba ni ba kai, inda ka ce ba ni ba kai, ya ce ki yi haƙuri, wallahi annabi ne ya kore ni a kanki, in ko baki karɓe ni ba kin gane asara, laifin da kika yi mun na yafe miki, wannan ne ke ma ki yafe mun. Ai kai baka da kirki, na ji dan Allah ki yi mun afuwa, ki haƙuri, ƙwara in bi maganan manzon Allah in zauna lafiya, dan Allah ki yafe mun. Ka in wanke miki, a je ka dai na a dan Allah ki ba, in dai kin haƙura ban in miki wankin nan. I wanke mata kayan, isha da gidan, ye wannan ya ɗebo ƴan kuɗi bata, ɗan haɓa haɓan ciki i sauke. Sannan ya dagon annabi, ina da annabi ce yawwa to matso nan, shigo nan, shigo nan, ai dama kai na waje na ne, matso.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ijingina gwiwarsa tare da ta manzo Allah. Ya ce ai sadda ka zo ɗin nan ai musifa ce ta biyo ka tun daga sama, amma yanzu na gaba ko ɗaya Allah ya gafarta maka.
Sallallahu alaihi
Bisa ko ɗan uwa ne da kai dan bala'i ka ji an ciwo a gida ɗaya ba a shiri, a gida ɗaya ba, to wallahi da an san bala'in da yake tare da wanda suke wannan, wallahi da bai kwana ɗaya a cikin nutsuwa ba.
gaskiya.
In ka ga ya kwana a nutsuwa to bai ɗau maganar annan magana ba.
Amma in har ya yarda da ita, a yi magana ta ƙare, ba zai bi nasa ba. Kakka kula. To dama in ka ce abin da ɗan uwa ya ma za ka kula, ai ba za a yi shiri ba. Ai ajiye wannan ake buɗe abu maganar manzon Allah da ta Allah, shi kenan magana ta ƙare. To ga dare ya fara yi.
Ƙara lafiya.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Wannan aure Allah ya sa albarka
Amin.
Amin Shehu.
a farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa.
Amin Shehu.
Amin.
Dukkan abin ƙiya ciki Allah ka tsare, Allah ka ba da zuri'a ɗayyiba.
Amin. Amin.
Farma annabi alaihi salatu wassalam.
Alayhi salam.
Wannan gari Allah ya sa albarka cikinsa.
Amin.
Duk wanne ya tsaya wannan waje Allah ya masa albarka, Allah ya sada shi da biyan buƙata.
Amin. Amin.
Dukkan abin ki kuma Allah ka tsare. Da wannan kalmar nake cewa assalamu alaikum.
Amin. Ai musu addu'a, ai musu addu'a. Ai addu'a.
Sallu ala nabi.